Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Ke, karki mai da ni wata jahila mara ilimi mana. Me yake son gaya min ne? Ba shi ya tako har gidanmu ya zo ya ce yana so na ba?
Haba.
Kuma so kike in guji aure? Haramun ne aure?
To amma Umma, da ya ce yana son ki, me yasa kika yadda? Da ya ce yana son ya aure ki, me yasa kika yadda? Har kika bashi ya zo yana zance, har kika bashi fuskan da ya aure ki. Gaskiya baki kyauta ba, abin da kika yi bai yi ba wallahi.
Ke saurara mun, me abin illa a ciki? A cikin aure akwai illa? To bari in gaya miki. Dukkan wani mahaluki da ya ce zai raba ni da Alhaji Bala, to wallahi zan iya ɗaukan kowane irin mataki a kansa wallahi. Kar ki ƙara gaya min irin wannan magana. Me aibin aure? Haramun ne?
To shikenan, in daidai kika yi ma za ki gani, in ba daidai kika yi ba ma za ki gani.
Ai daidai ne kuma daidai zan gani. Kuma ban ga wanda ya isa ya raba ni da shi ba.
Yanzu Umma, dan Allah dan Annabi, in ki aka miki haka zaki ji daɗi? Ki duba fa inda muke da Umma Barira fa.
Rufe min baki. Wai Bariran nan kanwar uwata ce? Da ba zan auri mijinta ba? Ko ni da ita ƴan uwa ne da ba zan auri mijinta ba? Kar ki ƙara gaya min wannan maganar. In kika ƙara maimaita min wannan maganar zan tattafa miki mari. Ke kika haife ni ko ni na haife ki? Sha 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 mara hankali. Har ni za ki zauna ki gaya wannan magana?
To amma Umma, abin da kika yi ba daidai ba ai dole in gyara miki.
Ban gaya miki kar ki ƙara gaya min wannan maganar ba? Sha sha sha. Wuce ki bani guri mara hankali. Jibe ta. Sha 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 kawai. Kin ji min yarinya da shishigi? Aure ni da Alhaji Bala ai an yi an gama. Kuma zama daram a gidan Barira. Wallahi bai dame ni ba. Ba don a ji daɗi ake auren ba, kuma dole ne auren na in ji daɗi na. Ta aure shi ba don daɗi ta aure shi ba, ƙanwar uwata ce?
Mutum wani irin wani abu wallahi. Haka ake yi? Kawai sai ke ki kama ki je wajen ta, wai sa ki?
To wai yanzu faɗan ne na kasa ganewa, faɗa kake dan na je gidanta me yasa na je baka sani ba, ko kuwa a faɗa kake saboda na je na ji sirrin ka cewa zaka aure ta?
Ni wala ki bata min rai. Wala ki bata min rai. Haka ake yi, ke ki tambaye ni wani guri kuma ki fita ki tafi wani waje. Wai sa ki haka?
To wai da can da nake zuwa gidanta aike na kake yi ko kuwa? Ko kuwa kawai kai faɗan da kake yi yanzu kana yi ne saboda kawai na je na ji cewa zaka auri ƙawata shine dalilin wannan faɗan? Faɗan na meye ne ne?
To wani saki wani leƙen asiri ne. Ni dai daga yanzu tunda abin ya riga ya zama haka ne, ke kin riga kin zama yan leƙen asiri kenan. To ba za a sake ba daga yau. Eh, dole ne in zaki fita kuma ki tambaye ni ga inda zaki ci. Haka ake yi?
To ya muka yi da kai? Kai ka bani izinin cewa ko na tambaye ka ko ban tambaye ka ba idan fita ta same ni in fita in je inda zani. Kuma ka gaya min cewa duk inda nake so in biya idan na fita in je, shine dalilin da yasa na fita na je. To amma na rasa wannan faɗan na me, saboda zaka aure ta kawai na ji labari shi yasa ƙarfe inda faɗa.
To ta kau daga yau. Ta kau daga yau, duk inda zaki tsallaka sai kin tambaye ni izini kuma sai na yarda. Nan da ƙofar gidan nan kin daina fita sai kin tambaye ni. Takun ma sai na ƙirga sannan zan baki dama. Haka ake yi? Kawai ki zo kin zama yan leƙen asiri, kawai ki zo ki riƙa neman matsa mutane. Ni na tafi ni sai na dawo.
Wannan dai faɗan gwaggo a ƙofa ne kake yi.
Na dai tafi ni sai na dawo kawai.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Amma wannan faɗan tabarman kunya ce kawai da hauka ake naɗe ta saboda na ji cewa zaka auri ƙawata shine dalili kuma ka je kai kai.
Assalamu alaikum. Alhaji kenan. Ka yi haƙuri Alhaji. Ka san mafi kishinmu ne irin na mata kawai ba wani abu ba. Ka san tuƙi kake yi idan kana bin wani abu a ranka, komai zai iya faruwa kana kan babban titi. Ka yi haƙuri kuma ka san dole ta yi. Ba wani abu, idan ka sauka sai mu yi magana. Ba komai, ka bi a hankali. Yauwa, na gode. Aikin banza aikin wofi. In ba mace in ba shashancinta ba, ina hankalinta da iliminta ya tafi? Amma duk wannan abin bai mata amfani ba. To ai aure ya zama dole. Aure hauka ne? Da shashancinta ta bari har wata mace ta samu damar da za ta fita da mijinta. Ai gidan Hajiya Barira shiga ya zama dole. Ko tana so ko ba ta so.
Salamu alaikum.
Eh, ni ce Hajiya Barira. Matar shi ce. Hatsari. Da yaushe ya hatsarin? Mutuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Salamu alaikum.
Hasiya. Alhaji ne ya hatsari ya mara su yanzu ake gaya mu.
Eh? Me kika ce Hajiya?
Alhaji ne ya hatsari ya mara su yanzu ake gaya mu.
Alhaji ya mutu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Kashi na ya bushe. Wayyo Allah, burina bai cika. Har yanzu na kasa manta da Alhaji Bala. Gani nake kaman Hajiya Barira ita ta kashe shi. In ba haka ba da yanzu muna tare.
Ai ko baki faɗa haka ba, ita ta kashe shi. Domin kuwa ita ta ɓata masa rai har ya fita ya je hatsari ya mutu.
Ai kuwa dole na ɗau fansa a kansa. Saboda mutuwan tsaye nake so na yi mata. Dalili kuwa so nake in sa ta ta zama bi ta zaizai. So nake in sa ta ta zama mai biye-biye. So nake in sa ta gabaki ɗaya duniya su tsane ta su kyamace ta sannan ta mutu.
Kina nufin ke ma kashe ta zaki yi?
Abin da nake tunani kenan.
Aiko idan kika yi haka kin ɗauki fansa. Domin kuwa shi ma da ɓacin ranta ya mutu. Ita ma ta mutu da ɓacin ran duniya.
Yanzu abu guda ɗaya, ban san wani malami zan samu ko mai magani da zai aiwatar min da burin zuciyata ba.
Kar ki ce malami, wannan aikin na boka ne. Ina da bokan da zan je in kai ki. Karɓo miki magani. Idan kika yi amfani da shi, shikenan duk abin da kika sa a ranki sai ya faru. Sai ta zama mai biye-biye, sai ta kasance cikin ƙasƙanci da wulaƙanci.
Alhamdulillah, idan na yi haka burina ya cika. Na gode miki ‘yar uwa.
Kar ki damu. Wannan shine maganin, amma kuma yana da sharaɗi guda biyu.
Sharaɗi? To bari mu ji sharaɗin nashi. Menene sharaɗin?
Na farko, kar ya wuce kwana 2 ba a yi amfani da maganin nan ba. Na biyu kuma, kar mutum biyu su ci. Idan mutum biyu suka ci, maganin zai karye, sannan kuma ya koma kan wanda ya sa a yi. Ya kamata ki je ki gaggauta yi, kuma ki kiyaye sharuɗin maganin.
Ai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama, saboda yau ɗin nan zan je gida. Kuma dukkan abin da aka faɗa zan aiwatar insha Allah.
Hasiya kenan. Daga ina haka da rana?
Wallahi daga gida nake, ina zaune kawai sai nace bara na zo na gaishe ki. Kuma sannan na baki haƙuri akan kuskuren da na tafka. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah. Abin daga baya ne ga baki ɗaya sai na kasa nutsuwa. Hankalina ya kasa kwanciya akan abin da na aikata miki.
Haba Hasiya, ya kamata ki ban maganan nan haka. Bai dace ba wallahi. Wai menene ne ni? Ni wallahi na so a ce an yi auren nan mun zauna. To me idan mun zama kishiyoyin juna da ni da ke?
Ba haka ba ne Hajiya. Wannan yana daga nuni da cin amana ne.
Irin yadda kika ɗauke ni tamkar 'yar uwarki wadda kuka fito ciki ɗaya, a ce yau ni na aikata haka. Ba daidai ba ne, ki yi haƙuri.
Asiya, maganan nan fa ta ƙare, ya kamata a batta haka. Alhaji dai ya riga ya rasu. Yi mishi addu'a Allah ya ji ƙanshi. Shi ne kawai abin da za a yi. Bari in tashi in kawo miki ruwa, ko ruwa ban sa an kawo miki, bari in kawo miki in je in duba ga girkin nan yaya sun gama ko ba su gama ba kan a kawo miki abinci.
Ai kamar ko kin san yunwa nake ji.
To bari a kawo ruwan tukun kafin abincin ya zo. Kin gani kuma na yi abin nawa. Na ɗauko ruwan kuma ko kofi ban ɗauko miki ba.
Ba komai ai Hajiya, shan da ƙoƙari.
Asiya kenan. Wai na Maimuna, wato ta dai kita da gidana ko?
Wallahi makaranta ce ta yi zafi. Ya sa wallahi gabaki ɗaya, amma ni na kasa gane mata ma dalilin da yasa ba ta son zuwa gidan nan. Wallahi na yi na yi da ita, amma babu komai, insha Allah za ta zo ne.
Ai kar ma ki dami, ƙyale ta kawai. Zan sake zuwa kamar yadda ne wancan zuwan na taho da ita, yanzu ma zan je da kaina in ta so ta a gaba mu taho. Kin san dai in naje ai bata isa ta ce ba za ta biyo ni ba ko?
Gaskiya ne.
To kin gani? Ba komai. Bari su gama abincin, yanzu za a kawo, sha ruwa tukun.
To shikenan.
Zuwan ki ma ana ɗan ji daɗi wallahi, ma ɗan hira. To mutum yana zaune shi shi kaɗai.
Hajiya kenan. A wannan lokacin Hajiya Barira ta gama cin abinci. A wannan lokacin shi kenan Hajiya Barira ta zama mai son maza. Duk lokacin da ta tashi idan ba ta ga maza ba, za ta taɓa kwanciyar hankali ba. Kuma ba wani ne ba, ni ne na mata wannan asirin. Saboda in cimma wani burina.
Ok, na ji naki, saura na shi.
To, duk abin da ake yi na bincike na yi. Na shiga na fita, na yi can, na yi ne, na yi ne, to ka je da al'amarin ka suka kasance. Abin da ya ɗaure maka. Ba yanda za a yi idan da ba shi da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amarin, ba yanda za a yi yana dagewa. Dole sai an samu sirrin abin da ya sa shi kansa yake da hakikan cewa kan ya yi da ruwan da ya sa. Dole ne sai an samu. Dole ne sai an samu. Don haka mu muke da haƙƙin da za mu nemo wannan abu ko ta yaya mu tabbatar da gaskiyar al'amari. Ba shi ko? Tabbas. Don haka da kuma muke tabbatar cewa an samu da abin da ake buƙata idan muku rubuta kuma ɗin mu ƙoƙarin tura shi kotu, kotu yanke masa hukunci daidai gwargwadon da abin da ya kamata a kansa.
Ya zan yi da ke, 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 a zaman mu da ke, rayuwar mu da ke, ga ta a sarƙaƙe. Wai da kyau zai gani akasin haka ma. Ya zan yi da ke, ya zan yi da ke, ya Zan yi da ke, ya zan yi da ke.
Wai wace irin rayuwa Hajiya take so ta saka kanta a ciki? Kullum cikin gidan nan a cikin tara maza yake? Tun daga Alhaji ya mutu, shikenan sai yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo, jibi wannan ya zo. Wannan wace irin rayuwa ce? Idan aure take so mana ta fito da guda ɗaya a cikin su ta yi.
Gaskiya dai abin akwai ruɗani a ciki. Amma fa dole za ka yi haƙuri tunda mahaifiyarka ce. Dole idan za ka yi magana da ita, dole dai kawai sai dai ka lallaɓa ta.
To da irin fushi ko zan samu matsala da ita. Kai kanka ka san cewa wannan abin da take aikatawa ba daidai ba ne. Ka san wannan. Kuma ita ba yarinya ba, ba budurwa ba. Ballantana a ce idan auren ne take so ai aure mana ta shikenan ta fito da wanda take so a cikin su ta yi auren.
Duk da hakan, tunda ka ga dai ita ta haife ka ba kai ka haife ta ba. To dole ne in za ka mata magana dole sai ka sassauta murya, kada ka mata magana yadda ranta zai ɓaci. Shi ne maganar gaskiya.
Gaskiya wallahi ni ba zan yarda da wannan abun ba wallahi. Wanda na ƙara gani a cikin gidan nan sai na taka masa birki, sai na ganar da shi kuskurensa. Idan da aure yake son ta fito ya fito ya aure ta. Kawai. Hajiya, gaskiya abin da kike yi ba daidai ba ne. Hajiya, kuma ba mutuncin mu ba ne ba baki ɗaya da ni da ke. Ya mutane za su dinga kallon mu? Hajiya, bai kamata ki dinga yin irin wannan shigar da kike yi ba wanda ba muharramin ki ne ya shigo ya kalle ki a haka. Hajiya, ba daidai ba ne. Don girman Allah Hajiya ki daina. Don Allah.
Wai kai Ahmed, ina ruwanka da shiga ta ne? Hmm? Wai me yasa kake so ka rinka shiga rayuwata ne yanzu? Kai ne ka haife ni ko kuma ni ce na haife ka? Ko kana tunanin kai zaka zaɓa min abin da zan yi a rayuwata?
Hajiya, wannan magana da nake gaya miki ta kama ni ne dole in gaya miki. Dole in faɗa miki gaskiya ba don komai ba saboda kar ki je ki faɗa cikin fushin Ubangiji.
Na ko gode. Gaskiya ka gaya min gaskiya. Sai dai kuma da ka adana gaskiyarka nan gaba za ta yi maka amfani. Saboda ni dai yanzu a gurina ba za ta yi amfanin komai ba, ba tasirin da za ta yi. Kuma ni nan da kake gani na yanzu duniya ƙwarai ita na sa a gaba. Saboda da ban san abin da ake a cikin duniya ba, ban san me ake ba. Tun ina ƴar ƙarama ta shekara 12 an lulluɓo ni an kawo mahaifinka, nake zaune ban san me ake ciki ba. Ina zaune a nan guri ɗaya. Yanzu kuma ya rasu na fita na ga abin da ake a cikin duniya, dole ne ma in je a dama da ni ai. Ha, ya kake so in yi ne wai? Dan me yasa kake shiga rayuwata wai kai zaka koya min abin da zan yi? Me kake nufi? Eh? Da kake magana wai mutane suna shigowa cikin gidan nan, wannan ya zo wannan ya fita, gaya min in ban kawo mutane ba wa zan aura? Ko zama zan yi ni ba zan sake yin aure ba, sannan ka zo ka ishe ni kuma wata ranka ce na ƙi in yi aure tunda mahaifinka ya rasu. To ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye, in ba haka ba na rantse da Allah sai na saba maka, zan maka baki kuma ka san zai kama ka. Kuma gado ai an raba an ba kowa nashi. Wannan gida ne ni na ci kuma nake cikin gidana, kaga ko ba wanda ya isa ya zo ya min iko a ciki. Naka gidan da aka baka in ba za ka iya gani ba, ba za ka zauna da ni a nan ba, to ka tafi kai nisa da ni ka koma gidanka ka je ka zauna. Daga yau kar ka sake samun baki a cikin harkokina. Dole ne mutane su zo gurina saboda a cikinsu zan fitar da mijin da zan aura. Kar ka sake shiga harkata, na gaya maka. Duniya wa zai ce yaƙi duniya baya son ta, sai dai in bai samu ba. Ka kiyaye ni wallahi. Ba na son irin wannan abu sa ido.
Ya zan yi da ke a zaman mu da ke, rayuwar mu da ke, ga ta asar ƙaƙe.
Umar, ya zama mun dole in bar gidan nan. Ya zama dole in bar gidan nan domin ba zan iya zama ina ganin Hajiya a cikin wannan halin ba.
Wace irin magana ce wannan kake magana ka bar gidan nan? Ya kake nema ka kawo wani abin da ba shi ne ba? Yanzu ga abin da yake faruwa a gidan. Sannan ka ɗauki ƙafa ka tafi ka bar gidan. Shi kenan sai ta aikata abin da ya fi wannan wanda take aikata yanzu kenan. Canza tunaninka, wannan ba daidai ba ne.
Hajiya ta yi nisa fa ba ta jin kira. Sannan duk wanda ya shiga sabgarta saɓani za su samu da shi. Ni kuma kaga ba zan dinga ganin tana cikin wannan halin fa ban kasa yin magana ba. Dole zan yi magana. Sannan ce mun ta yi idan na ƙara shiga sabgarta tsine mun za ta. To kaga kuwa ai gwara in yi nisa da ita. In tafi.
To me zafi haka har ta kai ga maganar tsinuwa haka?
Haka ta ce Umar. Ya zan yi da ita? Kawai zan tafi. Duk lokacin da ya na buƙaci ina son zo in gaishe ta sai in zo in gaishe ta tunda haka ta zaɓar wa kanta.
Kai nake sauraro Ahmad, so nake ka gaya min. Yanzu kai kaɗai ya rage ka gaya min duk abin da yake faruwa. That's all. Ina jin ka.
Tun daga lokacin da ta yi wa mahaifiyata asiri, sai son mazanta ya ƙaru. Na rasa yadda zan yi. Abin kuma yana damu. Ga ta kuma mahaifiyata. Kullum tambayar da nake wa kaina ita ce, ya zan yi da ita?
Khadija, ban san menene dalilin da yasa kike ƙoƙarin kin karɓan soyayya ta ba. Ban san menene dalili ba.
Zuciyata babu gurbin da wani son wani ɗa namiji zai shiga ya zauna a ciki. Don haka ka yi haƙuri, ba na son ka, akwai wanda nake so, akwai wanda nake so in rayu da shi.
Amma me yasa zaki furta min haka? Bayan kin san irin son ki da nake, kin san yadda zuciyata ta kamu da son ki.
To ai in ma zuciyarka za ta daddage ko ta tarwatse ta yi bindiga sai dai ta yi, saboda ba na son ka, ba na son ka kuma ba zan so ka ba.
Khadija, ba wani abu ne yasa kika ga ina lallaɓa kin na binki a hankali. Ba na son ƙure miki gudu ne ki je ki abin da zai zo ya sake ki da na sani, don ina iya aikata komai a kanki, kin gane ko?
Ina so ka sani, yanda kake jin rashin mutunci, haka ni ma nake banda mutunci. Yanda kake jin zaka iya aikata duk wani mummunan abu akan su, to ni ma haka zan iya aikata shi in dai akan son ka ne. Ba na yi, ba na yi, ba zan yi ba.
Na gane dalilin da yasa kike furta min irin waɗannan kalaman. Ba akan kowa ba ne, akan Shamsu yasa kike gaya min haka. To amma kin sani na baki zaɓi. Amma ki dawo ki bi daidai ko kuma na rantse da Allah Shamsun ina iya wular da shi.
To bismillah. Ni da kai sai mu ga wazi.
Ba zan sake ki ba sai kin gaya min dalilin da yasa ba kya so.
Ban gane ba, wani irin dalili zan gaya maka? Saboda kai ba mai mutunci ba ne. Kai kunama ne baka san na gida ba.
Khadija, to ai da jirgi ɗaya kwaso mu ai. Gaba ɗaya halayen mu ɗaya ne, duk abin da nake aikatawa ke ma kina aikata shi. Ni wani illa ne da ni da ba za ki bari mu aikata abin da kike aikatawa tare da ni ba?
To bari ka ji. Duk wani mu'amala da kaga ana aikatawa a rayuwa tsakanin ɗan adam da ɗan adam sai jini ya haɗu tukuna ake aikata shi. In jini bai haɗu ba bayan da za a aikata shi.
To ni Khadija ina so ki gaya min ko menene ki so ni zan baki. Ko nawa kike so zan baki, ki so ni ko da na kwana ɗaya ne kawai.
To har na koma ga Allah. Ba zan taɓa son ka ba. Kwata-kwata a cikin zuciyata na tsane ka.
Saboda me yasa kika tsane ni?
Saboda ka tsani wanda nake so.
Na zo ne domin mu yi magana da ke, ina tunanin wannan shine zai zama to magana na da ke na ƙarshe idan har baki amince da abin da na zo miki da shi ba. Ina ta miki magana kin yi shiru kamar ba kya ji na, kin mai da ni kamar wani mahaukaci. Ke, ina so ki gane fa duk wani abu da kike ji ina jin shi fa, kin gane ko?
Allah sarki. Umar kenan. Ai ba wai na ina kallon ka kamar mahaukaci ba ne. Ai maganganun da kake ba abin ba shi da bambanci da na mahaukaci. Ina so ka sani. In ma baka sani ba, ka sani to daga yanzu. Kai yanzu ne kai maganan ƙarshe da ni. Ni kuma tun jiya ne maganan ƙarshe da kai in baka sani ba.
Umar, wai me yasa ka ƙi amsa buƙata ta ne? Ko farin ciki na ne baka so?
Maganar gaskiya Hajiya, ba zan iya amincewa da abin da kike son aikata ba. Kamar yadda ba zan iya ƙin amsa kiranki ba.
To yanzu Umar, so kake in je waje in nemo wani akan wannan magana da muke da kai?
Ko kaɗan na san ba za ki je ki nemo wani a waje ba. Haka ma ba zai yiwu ba insha Allah. Matuƙar kin miƙa al'amuranki ga Ubangiji, to ina da yaƙinin cewa zai yaye miki duk wata damuwa da take damunki.
Haka ne. Umar, tsaya ka ji mana abin da nake so in gaya maka.
A'a, Hajiya kar ki manta fa. Ke fa mahaifiyar amini na ne. Aikata hakan tamkar na ci amanar shi.
To me na ce maka? Ai magana za mu yi kawai, ka tsaya ka ji abin da zan gaya maka mana Umar.
Da Allah da Annabi ki haƙuri Hajiya.
Haba Umar. Ai ban san za ka yi haka ba.
Ai dai kin gama mun komai ai. Saboda haka babu wani abu da za ki nema in gagara yi miki shi. Babu ko menene.
To in ban da abinka Umar, me amfanin dukiyata? Ai ba ta da amfani matuƙar za ka nemi wani abu a wurina ban maka ba. Ai in dai har za ka bi umarni na duk abin da na ce, to ni kuma babu abin da za ka nema a wurina ban yi maka shi ba a rayuwa.
Ai ya zama dole in yi miki biyayya. Ya zama wajibi a gare ni in bi duk wani umarninki.
To shi kenan, na ji daɗin wannan magana taka. Kuma amma ka san wani abu? Ranar tafiyar da na yi, akwai abin da na siyo maka yana nan a cikin ɗaki na ajiye ma. Yanzu mu je ka karɓa.
Wani ai muryar Umar ce.
Wallahi sai na kira maka 'yan sanda, da kai na zan kira su su zo su ɗauke ka a gidan nan su tafi da kai. Wallahi sai na kira maka 'yan sanda yanzu nan zan musu waya, wallahi su zo su tafi da kai. Da kai na zan kira wasu a nan gidan su zo su tafi da kai.
Tun daga lokacin da ɗauke ƙafata daga gidan, wani lokaci sai in yi kwana 2 ban je gidan ba. Da labari yana isa min cewa gidan ya zama kamar bariki. Yara da manya sai shige da fice suke a cikin gidan. Na rasa yadda zan yi. Amma abin da ya fi bani mamaki da kuma ya fi sa ni baƙin ciki a cikin zuciyata yadda Umar yake zuwa yake kwantar min da hankali. Kamar mai ƙaunata don Allah. Bayan na san Umar yana bariki, yana neman mata. Kuma babu abin da ba zai iya ba. Umar ba shi da kara, zai iya neman kowace mace. Ko ƙanwar waye Umar zai iya neman ta.
Gashi ban taɓa tsammanin Umar zai ci amana ta kamar haka. Gaskiya zan yi da ita. Shi ma ya zan yi da shi. Zo na kama shi da mahaifiyata. In kama shi da mahaifiyata. Wallahi ba zan bar shi ba. Sai na ɗauki duk wani kowane irin hukunci ne a hannuna. Uwa! Idan ban da shi butule ne, uwa ta yi uwar shi ce. Kawai zo ke ta fata haɗe. Matsayinsa na abokina. Kana ganin zan zo in ga wannan abin iya bari? Zan iya ba. Ai mahaifiyata mahaifiyarsa ce a matsayinsa na abokina ni ne. Bai kamata a ce ya mun wannan cin mutuncin da mutunci. Sai bayan mutuwarsa, babarsa ta je take gaya wa Hajiya ita ce ta mata asiri. Da Maimuna ta zo nan ne take gaya min da abubuwan da suka kasance. Shi sa na ce ka koma ka je ka samu mahaifiyarsa. Ta nan ne za ka gane cewa waye ya sanadiyar mutuwar Umar.
Hajiya Hasiya ita ce ta yi sanadiyar mutuwar Umar, ba kai ne kai ba. Sai dai kuskurenka, akwai abubuwan da ya kamata kai dogon nazari kai tunani a kansu kafin ka aiwatar da shi. Lokacin da aka fara kawo ka, za ka ji na ce maka duk wanne ya kalle ka zai ganka da siffa ta kamala. Yes, akwai irin yanayinku da in mun kalle ku ko da criminal ne kai, a idonka da zan kalla zan gane kai criminal ne. A yanayin magana ka zan gane kai criminal ne. A siffarka in na kalla akwai wasu abubuwa da muke gane a matsayinmu na jami'an tsaro muke gane wannan criminal ne. Duk yanayin yadda kake tsarin ka za mu gane ka. To amma ina kallon ka nace kai you are innocent. Kuma ni na san akwai dalilin da ya isa hakan ya sa ta faru. Ko dan gaba makamantan irinku, ku ringa saurin tunani a zuciya kafin ku yanke hukunci. Domin kar ka manta da cewa ala hayyi alam mu ɗan adam ne. Ubangiji Allah shi kaɗai ne yake yin abin da ya yi niyya yi ga bawansa, domin shi ne wahidan ahadu tutar mulku man yasha'u. Ba zai yiwu a ce da ka yin abu lokaci guda kai saurin ɗaukan mataki a da hannu ba. Kaga babban kuskure ne ga hukuma. Well, na ji duk irin maganganunka, kuma ina fata ire-irenka wanda suke da irin yanayin zuciya irin taka, Ubangiji Allah ya gyara musu zukatansu, ko da an yi musu wani abu na ɓatanci su tunanin hanyar da za su gyara rayuwarsu, su tunanin hanyar da za su riƙe zuciyarsu, su kai ga hukuma ko su kai ga na gaba yadda za a bi musu haƙƙin abin da aka yi musu. Yanzu ba za mu ƙara tsare ka a nan har zuwa gobe, tun da yanzu gashi ka kwana, kuma ƙa'ida 24 hours ne, sai dai kes ɗinka babban kes ne, shi yasa ma muka ajiye ka har ka kwana, amma ba za ka kwana ba. Ka gani ƙa'ida mu suke ka tafi. To amma yanzu zan rubuta takarda, zan yi filing tunda yanzu gashi ƙarfe 8 na safe, zan yi filing, zan tura ku kotu a yanzu, a tura ka tafi da kai. In ya so albashi abin da alƙali ya ga ya kamata ya yanke a kanka, based on matsayinsa na alƙali, shi zai yanke hukunci. Mu daman mu bincike ne mu tabbatar da gaskiyar al'amari kafin mu tura mutum ga alƙali. Idan abin da za mu iya sake mutum ne, ta mu sake shi tafi. Idan abin da za mu tura kuma alƙali ne, sai mu tura wa alƙali ya yi nashi hukuncin. Mu yanzu mun gama bincikenmu kuma mun kammala duk wani abu da muke buƙata. Don haka yanzu zan sa a tura ka kotu, ba za ka ƙara awa 2 a cikin wannan station ɗin ba, za ka tafi kotu. Alƙali kuma zai ga abin da ya dace a tattare da kai.
Yalla bai. Dan Allah, dan Allah. Ina so idan za ku yi mun hukunci, ku yi mun hukuncin kisa. Ba na buƙatar ƙara zama da kowa a rayuwata. Ba na buƙatar zaman duniyar nan. Ban ga abin da zan yi a duniyar nan.
Ba ni zan yanke maka wannan hukuncin ba. Kamar yadda na gaya maka, alƙalin da zai maka shari'a shine zai duba ya ga menene ya fi dacewa da irin laifin da ka aikata, ko kuma menene gaskiyarka.
In ya so sai yanke maka hukunci daidai gwargwadon da abin da ka yi. Wani abin da duk da muka samu a bakinka ba tilasta ka muka ta ƙarfin tsiya ba. Kaga ai wasu abubuwan na sa ma kar a taɓa ka. Na ce ina so mu bi ka a hankali a hankali, kuma a matsayinka ne mai hankali mun bi ka a hankali mun samu abin da muke buƙata. So ni ba ni zan ce a kashe ka ba, kuma ba ni zan ce kar a kashe ka ba. Alƙali ne yake da damar da zai yanke maka hukunci na ɗauri ko kuma ya ce ya sake ka, whatever dai.
Hausa Top TV gidan nishaɗi.